Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar So na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Hello Adda Nafi, ba zan samu zuwa wunin gidan su Sailuba ba, sabida Ahmad ya dawo, amma ki karɓa min nawa. Daga can ɓangaren aka ce, kut, yanzun zama za ki yi don yana gari? Dalla ki fito, shi yaro ne da za ki ba shi nono a gidan? Come on, dear, ki zo mana. Tab, akan haka kina jin shi yana ikirarin ƙara aure sai na fito? Bikin wasu ya lalata nawa? Ki ce wa Sailuba ta yi haƙuri. In baya gari zan zo, amma yanzu yana gari. Na san me yake shirya min. Tunda ‘'yan uwan shi ba sa zuwa, ko sun zo korarsu nake da masifa na. Kawai ki ba ta haƙuri. Wai ni kam yaushe kika koma haka? Wato namiji ya fi bikin bestie friend ɗinki? Ai ba shi ya fi ta ba, kishiyar da yake iƙirarin za a yi min ta fi ta muni a idanuna. Kin ga sai an jima, dan ɗazun ya gama son ran shi. Saboda haka yanzu zan san yadda zan yi na shawo kan kayana. Tana kai Aya ta datse kiran cike da takaici ta miƙe zuwa banɗaki. Wanka ta yi sosai, har yanzu tana jin zugin da ƙirjinta yake mata. Shiryawa ta cikin riga da siket na lace purple, ta yi kyau ba laifi. Kicin ta shiga ta yi musu tuwo miyar wake wanda ya ji kifi da nama. A leda ta ɗaure tuwon ta kawo tebul ta ajiye, sannan ta koma ɗaki. Ta sake wanka sosai ta canza kaya ta fito. Zama ta yi a falo ta kunna kayan kallo. Wayarta da yake kashe tun jiya ta kunna, a can ta shiga neman inda zai ɗauke mata kewa. MBC Bollywood ta saka, tana kaiwa suna fara Hubbul Gada, nan ta samu ya ɗauke hankalinta. Data wayarta ta buɗe a hankali, saƙon WhatsApp ya fara shigo mata kafin ta fara ganin na IG. WhatsApp ta buɗe ta ci karo da hidimar bikin da suke, yanda ake shagali. Ƙwalla ne ya fara bin fuskarta. A hankali ta fashe da kuka don har jin ƙafarta ta yi yana mintsinarta. IG ta buɗe, a nan ta ɗaura hannunta a kanta ta fashe da wani irin kuka. Za ka rantse saƙon mutuwa ta gani, a tsabar shagali ya wuce ta ne. Take baƙin ciki fushi ne ya cika zuciyarta. Yau ko ita ko Ahmad. Kallon Rashida muka yi sannan muka fashe da dariya. Cikin zolaya na ce, don Allah yaren Nobel nake son ki min. Kwanciya ta yi daga ita sai ɗaurin ƙirji, ta yi rigingine, juya kanta ta tana murmushi ta ce, ku yi lokacinku ne, zan kama ku ne babes. Zama na yi a kan stool ɗinmu ina duba chemistry, dariya muka yi. Tashi ta yi ta zauna tana kallon mu ta ce, wai shin dariya nake ba ku ko? Girgiza mata kai muka yi, na ce, a'a, ba ki ba mu dariya ba. Kawai muna mamakin duk rashin kunyarki da bakinki. Daga an ce za a faɗa wa Umma da Malam duk ki gigice, sai kuka kike kina rufe hannunki. Dariya Rahima ta yi cike da tsokana, haka muka hana ta sakat sai da ta dawo mana da halinta. Ba tare da mun ankara ba ta zare zaninta ta ce, zafi nake ji. Da gudu muka fita daga ɗakin. Gyara zaman zani ta yi ta shiga banɗaki, wanka ta yi ta fito, sannan ta saka doguwar riga ta fito. Tsakar gida ta karɓi busar shinkafar da Umma take, ni ma ajiye book ɗina ne na karɓi aikin yin miya. Muna yi muna hira. Maryam Sajida, kin kai wa Hajiya Falmata hand out ɗin nan kuwa? A razane na ɗago kaina cike da tsoro, don Umma yanzu za ta balbale ka. Sakin robar da aka ajiye kuɓewa na yi na fito daga ɗakin girkin a tsorace ina rufe hannuna na ce, wallahi kin manta ko? To ai ya yi miki kyau, sai ku tashi ki ɗauko 200 ku kai mata, don yau za ta yi amfani da shi sokuwa kawai. Kuma ki kwashe min garin kuɓewa ta kafin na raɓe. Jikina na rawa na kwashe garin kuɓewar sama-sama na mayar cikin robar na rufe. Kallo na Umma ta yi cike da mamakin yadda Allah ya ɗaura min tsoron jaraba. Ga shi na iya laifi amma cikina cike yake da tsoro. Ba ni ɗaya ba, har su Rahila haka muke da tsoron kata'i. Da sauri na bar kicin ɗin zuwa ɗakinmu. Na ɗauko saƙonta na fito. Kallon su Rahila na yi cikin nutsuwa na ce, jiran ku nake, kar lokaci ya ƙure. Amma dai kya jira na gama sai mu tafi ko? Ta ce min. Ina zaune ina jiran ta har ta wanke shinkafar tuwon ta jiƙa. Rahima tana gurin mama don ba za ta bi mu ba. Da sauri muka fito. Ni ina sanye da niƙab, ita kuma ta ƙi sakawa, muna tafiya muna hira har muka fito daga unguwarmu. Abin hawa muka tara muka faɗa mishi sunan unguwar da zai kai mu.
Ba tare da wani gardama ba ya kwashe mu zuwa unguwar. A ƙofar gida aka sauke mu. Unguwar sabon guri ne, don kamar manyan mutane ne suka sayi filayen. Tura gate ɗin muka yi da sallama, mai gadin gidan ne ya miƙe. Gaishe shi muka yi sannan na ce, "Malam, Hajiya tana gida kuwa?" "I, tana ciki," ya ba mu amsa a taƙaice. Godiya muka mishi sannan muka shiga gidan da sallama a bakinmu. Duk suna falo a zaune, da murmushi ta amsa mana tana cewa, "Yau ni ce da manyan baƙi haka? Malama Rahila tare da Malama Maryam Sajida, barkanku da zuwa." Ture kanshi ta yi a cinyarta ta ce, "Aman, tashi, ba na son shirme, ka zo ka min. Aman, tashi, ba na son shirme, ka zo ka yi min bake-bake a kan cinya. Da Allah ya baka haihuwa ai da jikokina zan ɗauka, tashi na yi baƙi ne." Da ƙyar ya buɗe idanun shi tar a kan Rahila. Gyara kwanciyar shi yayi ya sake lumshe idanun shi. Wani baƙon yanayi ne yake ji na daban. Ina wuni Hajiya, ya gida? Na gaida Hajiya Falmata, lafiya lau. Ya Malama Hasina da jikin Malama Atika? Alhamdulillah. Dama aikinki ne Umma ta bani. To na manta ne, da tun safe na biya na kawo miki, amma sai na lura kamar baki zo ba. Na faɗa haka a taƙaice. I wallahi, mai gidana ne ya dawo jiya, to kuma sauran 'yan matan da nake bari suna makaranta shi ya hana ni zuwa. Jinjina kaina ne sannan na buɗe jakar makaranta na na fito mata da shi na miƙa mata tare da miƙewa za mu bar gidan. A'a, da wuri haka? Na gode amma ga aikinta. A'a, da wuri haka? Na gode amma ga aikenta nan, ki ce mata in ji iyayen Zakiya daga Zaria suna gayyatar ta walimar auren Zakiya. Na so da na je yau da kaina zan ba ta saƙon. Amma ki ba ta haƙuri, bikin saura sati 2. Ture kanshi ta yi a kan cinyarta, ai kuwa ya tura baki da cewa, "Mami za ta karya min wuya tun ba da Mami za ta karya min wuya tun ba ta ga jikokina ba." Juyawa ya tsare Rahila da ido, ita kam bata san yana yi ba, dan game take a wayarta. Ni kuwa mamakin yadda yake iya kallon mutane haka ya bani. Basar da abin na yi na ci gaba da leƙa game ɗin Rahila muna magana ƙasa-ƙasa tare da sakin dariya. Fitowarta ya sa muka miƙe, miƙa mana wani jaka ta mai ɗauke da tambarin wani mall na Dubai. Sai ta sake ba mu aikar Umma shi ma a wani jaka daban ta ce, "Wannan na farkon naku ne ku uku, wannan kuma na Malama Hasina ita da Malama Atika. Akwai katin bikin a ciki, idan na sami shigowa gobe zan mata bayani. Ga wannan ku riƙe kuɗin napep." Ƙin karɓar kuɗin muka yi. Cike da kunya Rahila ta ce, "A'a, don Allah ki bar shi. Faɗa Umma za ta mana, ki yi haƙuri." Lallai kuwa, to ku zauna babu inda za ku je tunda ba za ku amsa ba. Ta faɗa mana haka. Babu yanda muka yi haka muka karɓa kamar za mu yi kuka. Godiya muka mata sannan muka bar gidan. Sai a lokacin ya buɗe idanun shi ya gyara kwanciyar shi ya ce, "Mami," sai kuma ya shiru bai kuma magana ba. Ta san halin shi, shi yasa ta ce, "Yaran malamarmu ne. Ita mai niƙab a fuska ita ce Maryam Sajida, sai ita ɗayar 'yar kishiyar malama ce, wato Rahila." Gyara kwanciyar shi ya yi ya ci gaba da lumshe idanun shi. Sautin muryar Rahila na yawo a kunnen shi. Juya bayan shi ya saka hannun shi a kunnensa yana yaƙi da zuciyar shi. Ina, ai dukkaninsu mayaudara ne, ba su san komai ba sai ƙyalƙyala banza. A waje da zarar sun shiga ciki su zama kamar jakuna. Hira suke yi sama-sama har mahaifin shi ya shiga. Dr. Mahmud Mandara. Zama ya yi cikin nutsuwa tare da zubawa Aman ido, cikin harshen Shuwa yake tambayar Hajiya Falmata me ke damun shi. Dariya ta yi ta ce, "Hali a jikin rai, ƙazamar matar shi yake tunawa." Juyawa ya cike da jin ba daɗi ya ce, "Kai, Mami, in-law ɗinki ce fa." "Ita ce ƙazama? To ki nemo min mai tsafta." Dariya Dr. Mandara ya yi kamar me ya ce, "Falmata, kin ji ba? Yana ƙalubalantar ki na kiran Hindu ƙazama, to ni dai babu ruwana." Miƙewa ya yi zai bar falon. "Aman, ashe ci gaban da kuka samu kenan ba mu sani ba. Ɗazun Alhaji Muhammad Yunus yake faɗa min da muka haɗu a fadar Zazzau. Wai gwamnatin Niger ta bar ku ku buɗe kamfanin software." Murmushi Aman ya yi cike da jin daɗi ya ce, "Abba, nasarar ba tamu ba ce mu ɗaya. Jigon nasarar mai nasara ne. Abba, ka ga kuɗin da ya narka ne? Kashi 59 fa nashi ne, kashi 20 nawa, kashi 21 na Ahmad Zailani Bature. Abba, da zuwan mu Dubai komai ya riga da ya tsara. Babu abin da muka ɓatar namu. Ya Allah ka jagoranci al'amuran Yunus mai nasara."
Amin, iyayen shi suka ce, nan yake warware musu halayyar Mai Nasara. Cike da jin daɗi suka yi ta sa musu albarka. Ƙarfe 3 na rana ya isa garin Katsina. A jirgi 'yan kasuwa, dama direban gidansu ya san da zuwan shi, ba tare da ɓata lokaci ba ya isa inda direban yake. Jikin direban na rawa ya zo ya buɗe mishi ƙofar motar, yana shiga ya koma gurin shi ya zauna yana cewa, "Barka da zuwa yallaɓai, ya hanya?" "Alhamdulillah Malam Nuhu, ya iyalanka?" "Muna lafiya. Barka da zuwa, ashe ƙaramar madam ta san za ka zo shi ne take ta murna." Murmushi Ahmad ya yi. Har suka isa Dutse Tsafe Road inda gidan Ambassador Alhaji Zailani Bature yake. Kunna kar motar ya yi lokacin da aka buɗe tangamemen gate ɗin gidan, ya nausa hancin motar ciki. Tun da suka ga mai gadin ba su ga kowa ba, mai gadin na rufe ƙofar shi ma ya bar gurin. A hankali suka fito, ya kwashi wayoyinsa da jakar kwamfuta ɗin shi ya cikin gidan. Yana tura ƙofa balloon na fashewa a kan shi, take wasu ƙananun abubuwa masu ƙyalli suka zubo mishi. Yana cikin mamakin haka suka shiga waƙar ƙarin shekara suka shiga mishi. Cike da mamaki ya ga 'yar shi riƙe da kek 'yar kimanin shekara 3. "Happy birthday, Daddy." Durƙusawa ya yi gabanta ya hure wutar jikin kek ɗin sannan ya ce, "Thank you, my cucu." ‘Yan uwan shi suka shiga murna da shewa. Godiya ya musu ya ɗaga kanshi step inda yake jin takun mahaifiyarsu sanye take da doguwar riga super wax. Hannunta na dama riƙe da casbi da 40 Rabbana. Takawa ya har inda take ya ɗaura kanshi a kafaɗarta suka sauko tare. Zama ta yi a kujerar mai cin mutane uku, zuwan shi Katsina ya sa shi manta wasu abubuwa na ɓacin rai da ya ƙunso a gurin gimbiyar shi Hafsat. Suka zo gurin shi aka yanka kek, aka kai wa masu aikin gida da aka yi murnar tare da su. Sai da suka nutsu ya kalli mahaifiyar shi ya ce, "Ummi." Zuba mishi ido ta cikin nutsuwa ta ce, "Ina jin ka Didat." "Ummi, aure zan ƙara." Yanda ya yi magana a sanyaye ɗauka za ka yi bai da gaskiya ne. Tausayi da soyayyar ɗanta suka mata dirar mikiya. Sam ba ta son ta tursasa shi a kan abin da matarsa take musu. Don a haka ma ba shiri suke ba, ina kuma ina ta goya mishi baya ya yi aure. Murmushi ta yi irin tasu ta manya ta ce, "Idan babu damuwa ka yi haƙuri mana. Duk abin da haƙuri bai ba da ba to rashinsa ba zai ba da ba. Ka mata uzuri har zuwa nan da wani lokaci, idan ba ta sauya ba kana da damar yin komai." Shiru ya yi ya rasa yadda zai mata bayanin halin da yake ciki, musamman yadda raina dangin shi da shi kanshi. Riƙe Cucu ya yi yana kallon ta cike da tausayin kiran sallah ya sa shi zuwa masallaci da ke jikin gidan. To yau matarsa a Zaria, lallai abu ya yi kyau. Me kika kawo na aurenmu? Ware ido Huda ta yi tana dariya ta ce, "Alhaji, ni ce ma zan kawo maka kayan auren? Tab, na fasa." Dariya suka saka sannan ya kalle ta ya ce, "Ki je gida, ina zuwa, kin ji?" Haka Alhaji Mahmud ya turo Huda gida. Fitowa Farida ta yi daga ɗaki riƙe da wayarta a kunne, waya take a kan kayanta da suke shigowa daga Lagos. "Allah manaja ba zan ba ku ba. Ai wancan da na ba ku, ba ku biya ni kuɗina ba. Tab, ku yi haƙuri kawai, wannan karon ni ma kayan ba su zo min da sauƙi ba. Balle na ba da bashin da ba zai fita ba." Tana gama faɗar haka ta kashe wayarta. Kallon Hassana ta yi ta ce, "Samir, ban gan shi ya fito ba." "Ai tun ɗazun ya tashi yake tambayar mu ina yaran shi, shine muka ce mishi sun tafi Zaria da Alhaji. Shine ya koma ciki yana kuka. Ai tun ɗazu ya tashi yake tambayar mu ina yayar shi, shine muka ce mishi sun tafi Zaria da Alhaji. Shine ya koma ciki yana kuka. Tsaki Farida ta cike da jin haushin tafiyar da Mai Nasara ya yi da Huda ba tare da Samir ba. Ai ko babu komai Samir ɗin shi ne magajin shi na gaba. ‘Ya mace ai gidan wani za ta. Ɗakin yaran ta wuce ta same shi yana wa Farida rashin kunya da ke ita ma ba ta da haƙuri ta sauko ta make shi. Tun daga bakin ƙofa take jin muryar shi, da sauri ta isa ɗakin ta samu fuskar shi ta yi ja. Ga shi bakin shi bai mata ba sai zagin Mufida yake da cewa, "Shegiya, muguwa, jaka. Allah ya isa, azzaluma." Ita kuwa da zuciya ya ciyo ta ta je har gaban shi ta wanke mishi fuska da mari. Sai akan idanuwar kan uba, in ji Farida. Ko a jikin Mufida ta koma bakin gadonta ta zauna. "Ke, uban me ya yi miki kike dukan shi kamar jaki ɗan uwanki?" Mufida ba ta da kunya, 'yar shekara 10 amma rashin kunyarta ya fi ƙarfinta. Don tsabar ta haɗa abubuwa biyu daga iyayenta, muskilanci daga uba, mulki daga uwarta.
Ita a rayuwarta tana son ba da oda kuma sau ɗaya take magana. Na biyu duka ne, idan kuma babba ne to duk maganar da ta sauka a harshen ta shi take faɗa mishi. Da haka da Farida ta zage ta, ɗago idanunta ta yi farare kafin ta ce mata, "Ki tambayi rashin tarbiyya." Tana faɗa mata haka ta juya ta yi kwanciyarta. Take ran Farida ya ɓaci. Ta finciko ta ta tsinke ta da mari, wanda ya ja hancinta zub da jini haɗe da haɓo. "Da ubanki kika ce na je na tambayi rashin tarbiyya da ni kike? Waye ba shi da tarbiyya?" Ɗago kanta share hancin da dai ta ce, "Ki sakar min rigata." Yanda ta yi maganar kaɗai abin mamaki ne, don idanunta sun yi ja kamar wata babba, amma babu ko ɗigon hawaye, asali ma huci take tsabar ɓacin rai. Fita ta yi daga ɗakin zuwa side ɗin uwarta tana uwarɗaka yanda Mai Nasara ya bar ta, haka take a kwance. Ba sallama ta shiga cikin kukan da bata yi a ko'ina ba sai a gaban uwarta take faɗa mata abin da Yadikkonta ta yi mata. Abin takaici ka ɗebo damuwarka ka zo inda za a share maka ƙwalla, amma sai uwar ta kalle ta, ta gyara kwanciya sannan ta ce, "Fita ki bani guri, bacci nake ji." Zaro ido yarinyar ta cike da baƙin ciki ta suri wayar uwar ta fita da shi. Tana ganin ta amma tsabar mulki ya hana ta magana. Mufida kuwa layin uban ta kira, yana kwance a ɗakin shi na Zaria. Ta tsalla mishi ihu da ya ɗauka tare da kururuwa ta ce, "Daddy, Maman Sami ta fasa min hanci na har yana jini. Sannan ta zage ni wai ubana mara zuciya. Ko kai ba za ta ragawa ba kuma sai ta sa ka daina son mu. Ai mu mata ne, ka fi son Sami a kanmu. Mu ɗin banza mu ɗin wofi don ba ka son mu." "Ya isa mamana, ga ni nan zuwa kin ji?" Ya ce mata. Kashe kiran ta yi, Laraba da Hassana suna kallon yadda Mufida ta haɗa bam lokaci guda. Zuwa ɗakin uwar ta yi ta ajiye mata wayarta sannan ta fita. Tarkacen shi ya haɗo ya yo waje, ɗakin Mama Kilishi ya leƙa ya ce, "Mama, zan tafi. Mun yi waya da Alhaji. Taso mu je Huda." "Daddy, lafiya za mu koma yau? Ba ka ce sai gobe ba?" In ji Huda kamar za ta yi kuka. I to mu je, Mufi ta kira ni tana kuka, mu je dai next week zan kawo ki ki kwana 2. Tana jin ya ce Mufi ta ji ranta ya ɓaci. Ɗakin Hajiya Kilishi ta shiga ta ɗauko kayan shi suka fito. Lokacin Hajiyar shi ta fito har ƙasa, ya durƙusa ya faɗa mata tafiyar. "Allah ya kiyaye hanya," ta ce mishi. Miƙewa ya yi suka bar cikin gidan da rakiyar Mama Kilishi. Miƙawa Huda wani leda ta yi mai ɗauke da kayan kwalliya da tarkacen mata ta ce, "Mai Nasara, kar ka kawo ta sai sati na sama, akwai bikin da za mu yi. 'Yar gidan Yaya Galadima za ta auri Muttaƙa Mai Martaba. Za ta auri Muttaƙan Mai Martaba, ka ga sai ta zo a yi bikin da ita. Har na sa a mata ankon fitar biki." "To mama," ya ce mata a taƙaice. Shafa kan Huda ta yi ta ce, "Kishiya, ki min dariya mana." Murmushi Huda ta yi ta ce, "Na gode grandma, Allah ya ƙara buɗi da lafiya, ya ƙara soyayyarki da mai farin gashinki." Dariya Hajiya ta yi tana musu bye bye. Tunda suka bar gidan ta kau da kanta ta zuba wa gefenta ido. Yana sane fushi ta yi amma tsabar bai da lokacin rarrashinta ya ƙyale ta ya ci gaba da tuƙinsa. Huda yarinya ce ƙarama amma tana da wani irin kaifin tunani. Nazarin mahaifinsu da gidansu take. Sam baya amsa sunan shi na magidanci. Kowacce rayuwarta take tsulawa son ranta. Dole a samu wacce za ta sauya mishi alƙibla, don duk cikinsu babu wacce za ta iya wannan aikin. Ƙwalla ne ya zubo mata, ta sa hannu za ta goge, ya miƙa mata tissue, karɓa ta yi ta goge. A hankali ta ce, "Thanks." Sai ya ji ba daɗi. Riƙo kafaɗar ta yi a hankali ya furta kalmar, kamar baya son faɗar kalmar ya ce, "Sorry." Ɗago kai ta yi ta sakar mai murmushi wanda ya bayyana tsantsar kamar da take da ubanta ta ce, "It's okay." Ba su shiga gida ba sai da Magrib, masallaci ya wuce, ita kuma ta kwashi kayan shi da taimakon direba suka shiga da shi cikin gida. Kallon Samir da yake ta tsalle-tsalle a kan kujera ta yi, ta kau da kanta, ɗakin shi ta kai mishi kayan shi sannan ta wuce ɗakin su. Mufida na zaune da kayan da jini ya ɓata, ga na kan hancinta da ta bushe, kallo ɗaya suka wa juna kowacce ta basar. Banɗaki Huda ta shiga ta yi wanka da alwala ta zo ta gabatar da sallah. Bayan isha. Zaune suke a kan gurin cin abinci ba ka jin komai sai ƙarar cokula. Suna gama cin abincin ya kalle su dukansu ya ce, "Ina neman ku. Huda, ki kira min Mufida." Tun da ya faɗi haka bai kuma bin ta kansu ba ya wuce gefen shi. Huda ta miƙe ita ma, sai matan kowacce ta koma gefenta ta kimtsa. Sannan suka nufi falon shi yana kishingiɗe.
Sanye da farin wando yadin maza sai rigar shi ita ma fara, har kana hango farin shimin da ya saka ta ciki. Zama suka yi a kan kujera, Mufida na shigowa ta zauna a gaban shi. Ɗago kan shi ya kalle su sannan ya kalli kafet ɗin da yake malale a falon. Ko ba a faɗa musu ba sun san me yake nufi. Sauka suka yi kowacce ranta a ɓace, musamman Bilkisu wacce take ganin kamar ya haɗa ta da sauran matan shi ne. Mantawa ya da tashar su ya ci gaba da aikin gaban shi har kusan 9. Mufida ta ce, "Daddy, barci nake ji." "Ok, me ya faru da bana nan?" Ya jefa mata tambayar. Raurau ta yi da idanunta, nan ta kwashe ƙarya da gaskiya ta faɗa mishi, sannan har da shaidunta na an fasa mata hanci. Buɗe baki Farida ta yi cike da mamakin yarinyar da aka haife ta a gabanta, ita ce ta ƙulla mata zargi. "Tashi ki je, sai da safe," matar Alhaji na ya ce mata. Tana fita ya juyo musu kwandon bala'i don a kan yaran shi bai da sauƙi, har yana ikirarin sakin mata a kan yaran shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.